Na shiga harkar siyasa, yanzu ina siyasa. Ita harkar siyasa ba sana'a ba ce, ba ta da garanti. Ana cikin tafiya da kai yau, gobe za a iya ajiye ka. So wannan karatu da nake da komi su ne kaman backup. Lokacin da aka ce muke ba siyasa, ina iya kakkaɗe kwali na, takardana, in aji ne, in ma wani researcher zan zama, in ma me dai duka. So kin ga kullum kana tafiya ne, kana tafiya da lissafi. Yau idan aka ɗauki takardar political appointment aka baka, a cikin takardar nan an rubuta fa za a iya koranka ko yanzu ko an jima. So at the discretion na wanda ya baka ne. So in kai mai hankali ne, mai tunani, ai duk lokacin da aka baka abu irin wannan, so zaka ga me zaka yi kai kuma ka ƙara adding value ma rayuwarka kai ma ta gefe, yanda zaka zama dai at least idan babu wannan abun ba wai zaka zama kara zube bane. Wani kawai da an zo an dan bashi wata takarda na appointment, sai ya ga shikenan ya wuce sa'anninsa, sai ya manta rayuwa, aje a ta gwagwarmaya. Daga lokacin da an ce abun kuma ya ƙare, sai kiga an koma back to square zero. Ba ma square zero bane, back to minus square zero ne, saboda ka ɗora wasu abubuwa a rayuwarka da da ba ka yi. So lokacin da abun ya karkare, ba za ka koma yadda kake rayuwarka da bane ba, saboda wannan abubuwan da ka ɗaura ɗin. Yawanci matasa yana ɗaya daga cikin abun da yake affecting ɗinmu.
Baƙonmu na yau ƙwararre ne a fannin fasahar sadarwa, wato information technology, kuma fasihi ne a harkokin haraji da kuɗaɗen shiga. Haka kuma shi ƙwararre ne mai nazarin tsarin aiki, wato system analyst, da ya samu cikakken horo. Ya taka muhimmiyar rawa wajen haɓaka kuɗaɗen shiga na cikin gida na jihar Gombe daga naira biliyan 8.6 zuwa sama da naira biliyan 13 a cikin shekara 2 kacal, duk da kuwa ƙalubalen annobar COVID-19 da ta addabi duniya. Shi babban ƙwararren memba ne a ƙungiyoyi ƙwararru da dama, yana da takardun shaidar karatu gaba da digiri guda huɗu a fannoni daban-daban, kuma duk da haka yana tafiyar da gidauniyar ayyukan ci gaban al'umma. A yau za mu yi duba akan abin da ake buƙata domin kawo sauyi ga wani tsari. Baƙon namu ba kowa ba ne illa Honorable Saifullahi Ibrahim Waziri. Barka da zuwa.
To Malama Balki, barka da warhaka, barka dai masu kallo da sauraron mu.
A cikin shekara 2 kacal, kuɗin harajin da ake tattarawa na jihar Gombe sun haura daga sama da miliyan 8 zuwa miliyan 13 duk a lokacin annobar COVID-19 a ƙarƙashin shugabancinka. Mene kuka yi a wannan lokacin sabo wanda ya jawo wannan canjin?
To alhamdulillah, na farko daga tambaya da kika yi, ba ni na shugabancin ba, amma ina ɗaya daga cikin shugabannin ne, saboda lokacin da na yi aiki a ma'aikata na tattara haraji da kuɗaɗen shiga na jihar Gombe, na yi ne as executive director a wurin, wanda sama da ni kuma akwai executive chairman. So team ne, teamwork aka yi, kuma executive directors muna nan mu uku. Alhamdulillah, duk lokacin da aka yi maganan haraji ko in ce kuɗin shiga, yawanci abin da mutane ke kawowa shine me za a ƙara ko kuma me za a ƙaƙabo wanda baya cikin bisa doka. So matsala da lokacin da aka ba mu aikin nan muka zo muka tarar shine akwai huje-huje da dama inda kuɗaɗe suke yawan silalewa, saboda da babu technology sosai a cikin abun. Kusan receipt za a buga, a je a biya kuɗi, sannan wanda ka bawa receipt ya ɗauko kuɗi ya kawo wa ma'aikata ya saka. So abubuwa da dama suna faruwa a wannan value chain ɗin, daga lokacin da mutum ya biya zuwa wurin mai karɓa, kafin shi ma mai karɓa ya zo ya kawo. So da aka kawo ilimi na zamani da fasaha, sai ya zamana daga wurin mai biya zai tafi kawai zuwa asusun jiha ne. So kin ga an kakkaɓe wannan tsakani ɗin. So wannan yana ɗaya daga cikin abun da ya bamu gaskiya nasara sosai. Abu na biyu kuma shine gyara ma tsarin aiki ɗin, saboda da kawai aikin yana nan wani iri ne. Aka yi reviewing dokar harajin kanta, Revenue Codification and Consolidation Law, aka gyara ta, aka sabunta ta, saboda wasu ababen da suke cikin dokar a zuwanmu suna nan ne tun lokacin da aka assasa jihar Gombe daga jihar Bauchi. So kin ga abubuwan sun zama obsolete, ba sa tafiya da zamani, ba sa tafiya da yanayi. So aka yi wannan garan bawul ɗin, aka gyara, wanda shi ma yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya taimaka. Sannan abu na uku shine akwai ayyuka Da ya kamata da ma'aikata ne ya kamata suke yi, amma saboda tsari irin na gwamnatocin baya ko rashin lura ne ko kuma irin shugabannin da aka yi, sai ki ga ana ba da wannan ayyuka wa 'yan kwangila ko in ce consultants, wanda su kuma yawanci irin ayyukan da ake ba su na akwai wani kashe muraba da ake ɗanyi ta bayan fage wanda ba a rasa. So mun daƙile wannan abubuwa ɗin. Akwai satin ɓangarorin da muka bari ma'aikatan ne za su yi. So kuma aka samu gibi, ma'aikatan wasu ba su da skill ɗin saboda ba su suke yi ba. So kin ga muka embarking akan training and retraining na ma'aikata, wanda a wannan ɗan lokaci da muka yi serving na 3 years ɗin, don ni 2020 na je ni kuma har aka yi zaɓe kafin nan Allah ya sa na bar wurin, ba ma'aikaci da yake ma'aikatan haraji da akalla bai samu horaswa sau biyu ba. Domin duk shekara ana tabbatar da cewa kowane ma'aikaci sai ya samu horarwa akan irin abun da yake yi da yake gudanarwa a cikin ofis ɗin. So wannan suna ɗaya daga cikin abubuwan da ya kawo sauyi. Sannan baya ga haka, shi lokacin COVID-19 ɗin nan an samu ƙalubale, but cikin hikima da fikira na Ubangiji da kuma su shugabanni da ma'aikata na haraji, duk da an kawo rangwame a lokacin da ake biyan haraji, domin an yi ragi lokacin, an yi ragi na kuɗaɗen da ake shiga, amma mutane da suka ga an kawo sabbin tsari kuma sabbin shugabanni sosai, suka samu yarda da jituwa a zukatansu cewa lalle in mun biya kuɗinmu, kuɗinmu yana tafiya asusun jiha ne, ba wai yana tafiya aljihun wasu ba ne. So gaskiya ya sa wasu sai suka yi ta amfani da wannan dama ɗin da ragi da aka yi, duka basussuka da ake bin su na haraji sai suka yi ta ragewa a wannan lokacin. So wannan ma yana ɗaya daga cikin abun da ya boosting collection ɗin a wannan lokaci ɗin.
Amma baka ganin duba da lokacin da kuka kawo wannan sauyin lokacin da ake cikin annobar COVID-19 ne, sannan kuma a lokacin kusan zan iya cewa babu kuɗi a hannun mutane, to amma kuma sai gashi nan aikin kun ya cimma wani abun da kuke so ku ci. Ya aka yi kuka ga 'yan ƙasa sun ba da haɗin kai wurin samuwar wannan cigaban?
E to, alhamdulillah, kin san shi a harkar haraji da ƙara wani karatu sosai. Idan da kika ce babu kuɗi a hannun mutane, har ga Allah kuɗi yana hannun masu kuɗi. Kai dai in baka da access dai da ganin yaya kuɗaɗen yake shine ba za ka sani ba. A cikin wannan aikin muna da dama na kallon bank statements na mutane. So wallahi wasu lokacin da suka yi transaction a wannan lokacin corona ma ba su taɓa yin irin wannan transaction ɗin a rayuwarsu ba. So yayin da wani ke rasawa, shi tsari na Ubangiji wani lokacin yake samu. So akwai saboda kuma shi harajin nan wani abu da mutane suke mantawa, sai fa wanda ya gudanar da wani abu da ake kira economic activity, wani abu na kasuwanci, har ya samu riba akan abun sannan yake samu. Ai ba a daina buga biredi ba a lokacin corona, ba a daina cin abinci ba, ba a daina abubuwa da dama ba na rayuwa. So akwai waɗanda suna yi suna samu. So kuma na ci gaya miki an kawo rangwame a wannan lokacin corona, sai aka yi lissafi aka yi reduction na kuɗin harajin. So sai mutum ya ga, ah, tun da ana bin sa ya tara haraji da yawa bai biya ba, let's say a ce jimillan 100,000 ne, yanzu ga lokaci an ce maka za ka biya 70,000, kin ga za ka yi sauri don ka yi amfani da wannan dama ɗin ka zo ka biya su. Gaskiya kamfanoni da dama sun yi amfani da wannan suka yi offsetting liabilities ɗinsu sosai. So wannan ya taimaka wurin boosting collection ɗin a wannan gaban. So kuɗi gaskiya activities dai na economic activities ya ragu, amma kuɗaɗe yana hannun masu kuɗi.
Haka ne, bayan canjin da kuka kawo na aka daina karɓan haraji a hannu aka koma direct daga hannun wanda zai biya zuwa asusun gwamnati. Kun samu tallafi masu yawa daga Bankin Duniya da USAID. Canjin da kuka kawo ɗin ne ya yi attracting ɗinsu har suka ga kun cancanci wannan tallafin, koko akwai wani abu na daban ne da kuka yi?
A wannan canze-canzen ne da aka kawo, kin ga na farko kamar shi daga wannan doka ɗin ma akwai wani World Bank project da ake kira SIFTAS. So su dama suna tallafawa jihohi ne wurin ganin cewa jihohi sun yi abun da ya kamata. So yayin da suka ga jiha ta yi, akwai abubuwa da suke ginda sharuɗa. So duk lokacin da kuka yi meeting up da wannan sharuɗa ɗin, so you're entitled to wani abu da za su bayar. A haka ne aka tara. Kin ga ɓangaren doka na harajin nan shi ma gyaransa da aka yi ya sa an samu wani tukwici daga wurinsu. Akwai abubuwa da aka yi kira property enumeration. A zuwan mu da babu wani abu record na enumeration a gidan ma'aikata na revenue da zaki je ki samu wani archive inda zaki samu wannan. Amma within short period of time a lokacin shi shugabanmu da yake mutum ne mai hazaka, Abubakar Ino Tata, baya ganin ƙofa ya bari sai ya jawo ya nuna mana, sai ya kafa team ɗinsa kuma A yi moving on, a ga an samu wannan advantage ɗin. So within short period of time aka enumerating gida sama da 450,000 aka enumeration, yasa aka samu wannan record ɗin. So abubuwa daga nan ya taimaka domin lokacin an samu ma'aikatan GOGIS, ita ma tana kawo sauye-sauye, sai abun ya zama ya tafi seamlessly. Ga ma'aikatan haraji, ga ma'aikatan GOGIS. Dama in akwai haɗaka tsakanin ma'aikatu, so za ki ga aikin ya tafi. In kuma ma'aikatan duka suna da hangen nesa, suna tafiya da zamani, so ba za a wahala ba. So wannan ya taimaka wurin ganin kawowa. Sannan na gaya miki akwai ɓangare na rage yawan ba da aikin haraji wa consultant. Shi ma akwai wannan ɓangare da SIFTAS suka sa ɗin cewa akwai satin harajin da in har ma'aikata sai zama su suke karɓa, ba amfani da consultant, so za su ba da wani abu. So nan ma muka train ma'aikata, muka cire consultant a wannan ɓangaren, ya zama ma'aikatan gidan haraji ne suke yi, wanda kafin zuwan mu za ki samu wannan irin ayyukan duka akan ɗauka ne a ba wasu expert su yi. Kuma expert ɗin yawanci mutane da suke zuwa daga wasu wurare. Kin ga babu capacity building kenan a jiha, mutane ma'aikata ba sa samun wannan knowledge su gaya za su yi developing. Sannan akwai wannan fear na wannan negotiations ɗin da ake yi da wannan mutanen da ake ba, unlike in ma'aikata ne za su yi, dama gwamnati tana biyan ku salary da wasu allowances ɗinku da komi, an ɗauke ku don ku yi aikin ne. So me zai sa kuma abun da aka ɗauki ma'aikaci ya yi a ɗa sake ɗauka a bama wani? So kin ga an samu duplication kenan.
A halin yanzu kai ne mutum da ke jagorantar iDICE. Tukunna ma mene iDICE? Don zan iya tabbatarwa rabin masu kallon mu ba su san, ni ban taɓa jin abun ba ma. Mene iDICE, sannan kuma me kuke so ku cimma da wannan program ɗin?
To alhamdulillah, gaskiya baki yi kuskure ba. Mutane da dama in na haɗu da su ko ni in na tambaya ka san me iDICE, zaki ji ba a sani ba. iDICE dai farko abun da iDICE yake nufi shine Investment in Digital and Creative Enterprises. Wato wani tsari ne da gwamnatin tarayya ta kawo domin a tallafa wa matasa waɗanda suke daga shekara 18 zuwa shekara 35, musamman ma fifiko ga mata, domin a ga sun samu dogaro da kansu. Idan aka yi magana kuma abun ya shafi ɓangare biyu ne: akwai digital aspect, akwai innovation. So duk abun da mutum yake yi, so long as za ka kawo innovation a ciki, so ka yi falling cikin wanda iDICE za ta taimakawa. A tsarin iDICE ɗin kuma za a ba da tallafi ne, akwai ɓangaren tallafi. Yanzu misali wannan hira da muke yi, aikin ga this is part of the things we have a creative industry. So irin a'a masu barkwanci, mawaƙa, masu abubuwa da dama, masu creativity dai. So in suka sa innovation a ciki, yanzu gashi nan ina da yakinin an gama za a saka abun nan a social media. So kin ga an sa innovation ya koma digital, so mutane da dama za su gani a wuraren da za su gani. So ire-iren waɗannan masu wannan ideas ɗin, a'a wani ya ga wani matsala ne a community ko a society, ya zo ya ce bari ya building solution. Kamar yanzu yadda muke da a Gombe, akwai wani kamfani da muke da shi, D-Right. Sun zo sun ga matsala ne tsakanin matafiya da direbobi da sauransu, suka gaya za su kawo technology su yi bridging wannan abu. So ire-iren wasu wannan tunanin su ne iDICE za su tallafawa. Wasu suna da ƙarfi, sun fara da ƙarfi, za su iya rage kansu. Wani kuma yana da idea din ne, bai ma testing ɗinsa ba saboda bai da resources. So iDICE shine za ta provide masa resources. Resources ɗin nan kuma kala biyu ne: akwai ɓangaren category da shi bashi za a baka, wato loan. Akwai ɓangaren da kuma grant ne za a baka, kyauta ne. Kuma wannan project ɗin fa yana Najeriya tun 2000, 2023. Kin ga alif 2023, tun kafin marigayi Buhari ya sauka a mulki aka fara a ƙarƙashin Osinbajo. Wato wani lokaci gaskiya abu in ya zo na ɓangaren kimiyya ko technology haka, mu arewa ana barin mu a baya. Yanzu zai wuya ki je wani jiha a kudu ki ji ba su san da iDICE. In fact, wasu su har sun fara benefiting, daga baya ne mu aka shiga. So duk wani abu in ya zo na zamani mukan yi kafa kafa, gaskiya mukan yi baya wurin shiga. Sannan wani lokaci ɓangarorin gwamnati akwai nata, za ki ga yadda za a ba da dama a wayar da kai wa al'umma su sani, su san me ake yi, shi ma sai a samu a gibi. To wannan shi ma akwai wannan ɓangare ɗin ana samu. Amma iDICE project ce, ba wata project da ma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya tanade ta kuma ya ba da muhimmanci a kanta domin a tallafa wa matasa waɗanda suke da fikiran abun yi kamar iDICE, saboda is a project of about 618 million US dollars da za a yi, wanda yana da funders ɗin daga AFDB, Africa Development Bank, French Development Bank, through haɗaka da federal government through BOI, su ne za su disbursing funds ɗin. So abun da muke yi kenan a iDICE.
To tallafin da kuke bayarwan wa iya mutane ne ko kuma hada ƙungiyoyi?
A duka dai, duk waɗanda kin san shi startup ko kuma in ce innovators, wani za ki samu shi ɗaya ne, wasu sun yi haɗaka ne suke abubuwan. So all categories is inclusive, kowane category ne za a iya bayarwa. Sannan ba wai an fara ba ne, yanzu ne ake yi. Yanzu kwanaki akwai an yi cohort 1, an buɗe application wanda na yi ta sharing, na yi reaching out da duk wanda ya kamata na yi reaching, amma still jihar Gombe applicant ɗin gaskiya suna baya. Yanzu an sake buɗe kaso na biyu wanda muna ta ƙoƙari mu gaya za a yi, domin ni abun da zan yi shine in ga na faɗakar, na yi reaching out to mutane, su kuma waɗanda suke da ideas ɗin su gaya za su yi tapping. To amma za ki ga kayi kayi, hardly ka samu kira ma domin wani ya tambaye ka ya sami ƙarin bayani. So za ki ga kamar mutane ba interest, amma dama ne, mutane da yawa suna cikawa a wasu jihohi, kuma ana dab da a fara disbursing funds ɗin. Kamar mu a Gombe ma an selecting Gombe State University ne as the incubation hub. So in an tashi ɓangaren, akwai ɓangaren training, akwai ɓangaren ba da wannan tallafi din. So waɗanda suke da zero knowledge suna so su koyi skill, su ma za su iya applying. Akwai training centers inda za a ba su wannan training din.
To kana ganin ko yanayin yanda kuke fitar da labari zan ce kenan akan ƙungiyan ne bai isa ko ya gamsar da mutane ba? Ko shi yasa har yanzu ba ku samu yawan mutanen da kuke so wanda za su.
Wala Allah ya kasance haka, tunda mu ma 'yan adam ne, ta yi muna da namu kurakuran, amma dai duk tunda abu ne da muka ce digital and innovation, so yana da certain set of people ɗin da ake tunanin za su yi. So long as kuma kai covering wannan aspect ɗin, yanzu duk abun da za ka yi, so long as you are present a social media ko kuma in the digital media, ya kamata to duk wani mai alaka da abun zai iya gani, saboda shine inda kake da target. Ba abu ba ne da yanzu zaka je ka gidan rediyo ka ce zaka fara sanarwa, wani wanda yake karkara ya ji, ba lalle yana da wannan knowledge. So akwai target audience ɗin da kake nema, so su kake targeting. Muna iya ƙoƙarin mu kuma mu ga mun yi wannan. An ce dama ko kana da kyau ka kara da wanka, ta yi reach out ɗin da muke da mu yi bai kai ba ne, amma insha Allahu za mu kara domin mu yi reaching out to mutane kafin a kulle wannan gaba na biyun, al'ummar jihar Gombe su amfana da wannan abun su ma.
Mu ma za mu iya cikawa kenan.
A insha Allah.
Mu dawo ɓangaren karatu. Za ka ga matasa yanzu, maza da mata, wasu digiri na farkon ma suna fama yadda za su yi su ƙarasa shi. Wani yana nan kowane aji sai ya maimaita sau biyu. To amma kai sai ka ga digiri na biyun ma ka yi guda huɗu, yanzu haka kana cikin na biyar. To akwai abin da kake nema ne har yanzu wanda baka samu ba?
Ha, to alhamdulillah, gaskiya ban san, kin san kowa yana da perception ɗin shi da yanda yake hanga da kallon rayuwa. Ni tun tasowa na gaskiya kullum mutum ne mai neman ilimi. Kuma zan ce ko dan na yi sa'a ne na taso a gidan malami da malama, because babana har ya ritaya malami ne, ya lecturer a FCE, mama na har ta yi ritaya malama ce a primary school. So ina ga na samu wannan ɓangare na karatu ɗin gaskiya daga wurinsu ne. Secondly kuma, personally ina da ambition, ina da abun da nake so na zama a nan gaba a rayuwa, kuma na tabbata karatu shine ginshikin komi. So shi yasa bana wasa da karatu. Kuma gaban da na samu kaina shi yake determining me zan yi. A lokacin ni na yi karatu na a ɓangaren computer science ne, shine first degree ɗina. After na gama, na je na gama zagaye na labor market da wasu ayyuka da dama dai, ba abun da ba za ka yi ba. Na zo na shiga ɓangaren siyasa, har Allah ya sa mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa ya zo, sai ya bani appointment a ɓangaren tattara kuɗin shiga da haraji. So duk abun da za ka yi kuma sai ka ƙoƙari. Da ina ɓangaren kwamfuta ne, duk abun da zan yi a gidan zai zama kawai zan iya building tech solution ne for wani problem ɗinsu. Amma when it comes to asalin aikin harajin, kin ga bani da knowledge, na zama novice a wurin. Ya zan kuma covering wannan gaɓin shine na koma aji. Sai na koma na je na postgraduate diploma ma tukunna accounting and finance, sannan na yi masters a taxation and revenue administration. Wanda lokacin da na yi wannan masters ɗin, ina ga a gidan Lebanon in akwai to ba mu wuce biyu ba wanda suke da ma wannan kwalin. Kin ga dai tsallake na zo, ina akwai wanda sun shekara 20, 30 ma a cikin gidan, amma ba lallai suna da wannan qualification din. So abun da kake yi ne yake determining me za ka yi. Kuma gaskiya shi ilimi, abu na biyu, wani advantage da na gani a yanzu a makarantu da dama, in kana running postgraduate program, to a nan ne ma kake samun wasu opportunities. A nan za ka haɗu da mutane, because wasu ma'aikata ne ma za su zo karatu, kai kuma ka zo kana neman abu, sai ka ga ka samu linkage easily, ka building network ɗinka. So matasan mu gaskiya are not thinking in that direction. Kawai suna ga za su wasting time ɗinsu ne, kayi na farkon ma baka samu wani abun a Ta yiwu wani wanda zai taimake ka a rayuwa ma yana cikin ajin program ɗin da za ku to kuma ka ƙi ka je ka yi. So and a lot of mutane da suka yi postgraduate program za su gaya miki sun haɗu da manyan mutane a ajin su, sun saba da mutane. Wani a office ɗin shi yana da daman kawai ɗauki sunan ka ya rubuta ma appointment ɗin. So baka je ka shiga makarantan ba, baka enrolling ba, ta yaya za ka yi? Duk da na san akwai matsala na misali, a'a, mutum zai miki complaining tunda baya komi, ba kuɗi, bayan da zai yi. Amma a zamanin da ake ciki gaskiya, in dai ka sa focus, akwai abubuwa da dama, akwai tsare-tsare da dama na tallafi da ake samu na ɓangaren karatu. So long as ka sa karatun a mind ɗinka, gaskiya za ki ga mutum ya samu sauƙi. So kamar yadda na faɗa shine abun da za ka yi should determine me kake so ka yi. Kuma wannan karatu da nake, ina ga insha Allah ni ban ma yi rabi ba tukunna a ɓangarori da nake so na yi covering. Eh, wannan matashiya ne.
Ba abun mamaki ba ne, saboda akwai lokacin da muke exams. Mun shiga to hall ɗin exams ɗin, kawai ana saka 'yan postgraduate complete kamar department biyar. Akwai course mate ɗina wanda yake zaune a gabana, baban shi ne. Ba fa wai ya zo yin masters ɗin shi na farko ba ne, yana da PhD. Ya dawo yin masters a wani course daban. Kuma babban mutum ne, ya girmama, tsoho ne, amma ya dawo.
To kin ga saboda neman ilimin ne priority a gabansa. Ta yiwu ya je ne wani ɓangaren aiki, ya ga wani sabon abu da bayi da ilimi, ina zai samu ilimin? Shine ya dawo aji ya ɗauki wannan ilimi ɗin.
To Allah ya taimake mu.
Amin ya rabbi.
A shekarar 2011 ka yi aiki a hukumar zaɓe lokacin da siyasar Najeriya take cikin zafi. Ka yi aiki ne a matsayin a ɗakin da ake irga ƙuri'u. Za ka iya gaya mana da ka fara wannan aikin me ka gani, ko in ce wanda ya baka mamaki ko kuma wanda baka yi tunani ba, duba da majorityn mutane sun gama zama akan idea ɗin wataran zaɓen ma ba a ma irga ƙuri'un, kawai idan aka shiga da ballot boxes ɗin ne already dama an riga da an rubuta wanda za a bawa, kawai sai a fito a ce muku ga wanda ya ci zaɓe?
To gaskiya akwai wannan, tunda magana muke na abun da yake faruwa ba a rasawa. A lokacin inda na aiki under akwai TMG monitoring group ne, wanda su kaman wani situation room ne ake yi a jiha domin a samu spread na information da yake faruwa da duk abubuwa da suke gudana a jiha. Gaskiya ana samun a wannan lokacin, kin ga abubuwan technology ma ba su yi nisa sosai ba, especially this aspect of the social media usage ɗin shi da mutane da dama. So za ki ga abu yana tafiya, akwai lunguna kuma a wurarenmu da babu ma network. Ba ka sanin me ake a wurin sai an gama an fito kafin nan ka gani. So me ya gudana a wurin ba lallai ka sani ba. So kin ga waɗannan suna ɗaya daga cikin abubuwan da suka ba da window.
Ok, ban tari numfashinka ba. Wato duk inda aka kai ballot boxes kuna monitoring kenan?
Yes, ana monitoring saboda ai akwai number waya ana bibiya. Amma a wancan lokacin kenan. Amma yanzu lokaci ya zo gaban da ma akan iya tura agents, za ki gansu da cam ma a jikinsu, observers ne, suna kuma kallo, yeah, live cam duk an zo wannan. So kin ga as of wannan 2011 din babu waɗannan technologies din, ba a deploying ɗinsu a ƙasa ba, ba wai kuma ba sa existing ba ne, a'a, ba a using da su a wannan for that particular processes din ne. So yanzu shine amfanin technology a cikin abubuwa. Sannan lokacin da na yi wannan aikin, daga nan nake ta samun idea na ya za a yi ni coming up da wani abu. Lokacin da aka zo 2019 na shiga harkan zaɓe na APC, Allah ya bani dama na kawo idea yadda za mu yi situation room a Gombe State. Kuma cikin ikon Allah aka yi forming good team waɗanda da ni da team members ɗin muka yi abun kuma yielded result. Sai gashi ana gudanar da zaɓe muna iya samun instant report na abun da yake faruwa, wanda kin ga da babu. Abun da yake faruwa yanzu a wani rumfa a can gundum ba Gwandum ba za ka ji labari ba. Abun da yake faruwa a wani gudu kucan na faɗa ba lallai ki ji ba, but with the technology da aka kawo za a samu. Kuma yanzu ba inda za ka je da ba za ka samu network ba, sai dai in baka applying abun da baka samu network provider da zai covering maka wannan wuri. So kin ga abubuwan zamani ya zo da a lot of solutions wanda abubuwan da ake da a harkar zaɓen gaskiya ya ragu sosai. In kuma za a ci gaba da amfani da technology za a iya ma kau da su baki ɗaya.
Ani wannan ƙauyukan da ka kira ɗin ma ina son ce maka a Gombe ne. Sai da na ji ka ce na faɗa.
Eh, kin san muna da rumfuna 2988 ne yanzu a Gombe da ake gudanar da zaɓe. So kin ga imagine ana zaɓe A ce kuma kana kallon duk abun da yake faruwa a wannan rumfa 2988 ɗin.
Yanzu duk ƙauyen da aka kira Gombe ka sani kenan.
Gaskiya alhamdulillah, kusan duka ƙauyen na sani, ko ban sani ba kuma ina da waɗanda muke aiki da su, domin kowane rumfa da kika gani ina da mutum biyar. Wanda a yanzun nan text ɗaya in na yi cikin minti 30 kowa zai samu saƙon, to fa ya kamata a taru. So kin ga in zaki yi mutum biyar sau 9,000 a 2988, za ki samu kusan 6,400 da wani abu ne.
Wato tun lokacin da kuka kawo wannan transmission, wannan ɗakin, har yanzu ana situation room.
Ana amfani da shi, ana gudanar da, ba mu muka fara kawo shi ba, ana yi dama a ƙasashen da aka ci gaba sosai ana yi, yes, amma mu nan Gombe gaskiya a gan shi a zahiri a aikace kusan mu muka fara kawo shi.
To alhamdulillah tunda har yanzu ana amfani da shi. Ka yi aiki da Bankin Duniya da kuma USAID akan kawo gyara. Mene abun da kake gani wa'annan manyan ƙungiyoyin ba su gama fahimta da abubuwan da Najeriya ko jihohi kamar Gombe suke da asalin buƙata ba? Tunda ka ga in muka yi duba da yanayin rayuwansu su a can a ƙasansu daban ne da yanda mu muke rayuwa a nan. Akwai possibility abun da suke gani kaman shi ne gyaran da muke da buƙata, mu kuma a nan ba shi ba ne gyaran da muke da buƙata.
Wato ba abun ba wai daga su ba ne gaskiya, daga mu ne. Don ni abun ya jima yana bani mamaki, yanayin tunani irin na ɗan Najeriya. Har ga Allah abun wani in ka gani za ka rasa sai ka tsaya ba to ɗan Najeriya kam shi ya lissafin sa yake ne. Ba na mantawa lokacin da na yi wannan aikin, tun lokacin da aka fara ƙirƙiran abun da ake kira SBMC ne. So akwai grant inda su World Bank suka bayar don makarantu. An gaya musu cewa gari kaza akwai matsala a ba, maybe ba azuzuwan, babu roof, a yara ba su da teaching materials, ba su da komi. Za su ware kuɗi su turo don a tallafa a yi wannan abun. Amma wallahi su waɗanda wannan abun zai amfana za ki samu su ne fa za su diverting da wannan kuɗin. Domin ni monitoring aka ɗauke ni na je na yi, ga kuɗi da aka ce an ba wa makaranta kaza a gari kaza. Zan tashi zan tafi in je in ga da abun da aka bayar a yi da abun da aka yi. Wallahi wurare da yawa da na je, kaso 80 na abun da na yi gaba ɗaya ba a yi komi ba a wurin. So wannan baturen da ya ba da kuɗinsa a zo a yin laifinsa ne, ko kuma bai san da cewa akwai matsalan ba ne da ya ba da gudunmawa? So gaskiya mentality mutanenmu, wallahi majority of our problem da muke da su daga halayyarmu ne da ɗabi'armu, yadda muke gudanar da abubuwa. Shi yasa ci gaban ba za a je ko ina ba, domin ba wani wanda zai faɗo daga wani ƙasa ko wata duniya ya zo ya solve mana problem ɗinmu. Mu ne za mu solve. To kuma we are not ready to solve it. Kowa kawai yana duba shi me zai samu, me zan yi ne yanzu da an sa kawai shikenan, ni in na fita da fitana shikenan, in jifa ya wuce ka to ya faɗa kan kowa. That is the behavior da ake yi. Ni kuma gaskiya a duk abun da nake yi ina da belief in cewa tun da there was a time Nigeria was good, duka wannan abubuwan babu su. To insha Allah za a samu lokacin da abubuwan za su gyaru. Kuma ni na ɗauki kaina a matsayin agent ne na wannan gyaran. So duk abun da ake bana kallon me wane yake, me wane yake, ni dai zan tabbata na yi abu daidai yanda ni kan ba za a questioning ɗina ba. So kin ga in kowa zai sa a default a mind ɗinsa cewa shi he will do the right thing first, so kin ga automatically za mu solve a lot of problem. To amma wallahi interest da son zuciya shi yake clouding judgment ɗinmu. Sai ki ga an bayar a yi abu da mutanen da za a bayar ɗin, wani lokaci ma irin nawa da ake iri na aikin da na yin da su ake haɗa bakin, don wanda zai je ya duba sai a haɗa bakin shi ma da shi. So in ba an samu gaskiya wanda yake da mindset na shi gyaran yake so a yi ba, to sai ke ga gaskiya abubuwan suna ta taɓarɓarewa. I had very very worst experience, domin wasu ƙauyukan da na je duba abun harbi na aka yi, za a jefe ni da duwatsu saboda an san abun da na zo yi. So ire-iren waɗannan kin ga duka challenges ne gaskiya da sai mutum ya dage zai iya yi.
Haka ne, sa'an nan kuma ka san idan muka yi la'akari da gaskiya matsalar mu a Najeriya shine yanzu kai ka zo kana so ka yi canji. Maybe ba kai ne a gaba ba, to wayanda suke gabanka sai su ga, to shi wannan ɗin da me zo, mu da muka zo nan ɗin ya fi mu wayo ne, ko kuma me zai yi ma ya bari, ko kuma ha to shi kaɗai ya isa ya canja wuri ne, ai ba zai yiwu ba, ko kuma a ce bari kawai ku cire wannan kuɗi kaza, so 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 amount, one amount ɗin da an san dole zai ɗan taɓa imaninka sai a baka. To idan ba a yi sa'a ba, wanda dama asali gyaran da ya zo ya kawo ɗin dai ba har cikin zuciyarsa ba ne, sai ya karɓi kuɗin shi ma ya yi shiru.
Kullum babanmu yana magana, in aka yi magana Najeriya sai ya ce, "We are the architect of our problems."
Yes, definitely.
Kuma wallahi haka ne, duk wani matsalolin da yake samun mu a ƙasan nan, mu ne ma ummul aba'isin su.
Majority gaskiya haka ne. Domin ba na mantawa da nake revenue nan, akwai wani lokaci da muka yi wani aiki wanda har muka kulle banki. So kamar yadda na gaya miki, zuwan mu mun samu abubuwan da ake a obsolete. So wani zai gaya miki, zai ce miki wannan abun fa gaskiya baka saka sani in canza shi ba. Ogana da ya ritaya ma haka yake yi, shi ma ogansa da ya ritaya haka yake yi. Now sai na establishing akwai wani distinct difference tsakanin tradition da policy. Most of them are operating on tradition. Tradition kuma ba doka ba ne. Dan oganka ya yi bai zama abun haka ya kamata a yi shi ba. Amma meye ne hakikanin abun da ya kamata? Sai ka ga wanda ya shekara 15, 20, kana masa gyara ga yanda ya kamata ya abu, ana ƙoƙarin a samu turjiya. Wasu sun girme ka, wasu sun haife ka, amma yana ɗaya daga cikin challenge aikin. Haka za ka bi kai cikin lallaɓi, tunda kai Allah ya ba wa knowledge ɗin abun, sai kamata ka samu silan ya za a yi su fahimci wannan abun. Kuma alhamdulillah da yawa sun fahimta, kuma an kawo gyara wanda shi ne ya zama ginshiki da har yanzu ake tafiya a kai. So gaskiya akwai wannan challenges ɗin, ana samun shi da dama. Mutane ba sa son canji, musamman canji in za a gyara abu ne gaskiya mutane. Shi yasa duk wani canji in za a kawo za ki ga yana zuwa da raɗaɗi, saboda mutane suna resisting canji.
A ba su kuɗin kawai a hannunsu. A kwanakin baya, za mu iya cewa kamar last year, shekaran da ya wuce, an ƙirƙiro wani abu wai shi tax identification number. A ƙarshen shekaran da ya wuce ma kusan wani news ya yi circulating, ake cewa ai idan baka yi tax identification number ba, ko za a rufe account ɗinka ne, ko you no be able to access, ko zai yi replacing NIN ne ma, something like that. To su waye ne ma tukunne kamata su yi wannan tax identification number? Sannan kuma shi ɗin TIN ɗin mene shi?
Yawwa, a shi TIN yanzu kamar a ce miki namban waya. Namban waya akwai mutum biyu da suke da namban waya ɗaya. So a ɓangaren haraji da tattara kuɗin shiga, idan aka ce TIN, wannan shine identity naka, abun da zai bambance ki da kowa, wanda duk abun da kike biya na haraji through wannan za a iya samun tarihi ko record ɗin duk wani abubuwa da kika biya na haraji. Sannan duk wani ɗan ƙasa na gari ya kamata yana da TIN number. Duk wani ɗan ƙasa na gari, in dai kai ɗan ƙasa na gari ne, to ya kamata fa kana da TIN number, saboda haka dokar ta faɗa. Wato akwai abun da gaskiya mukan bar su, za ki ga yanzu a yanzu yanda aka yi ta faɗan wannan abun kwanaki unnecessarily ya ta tafiya. Ignorance ne kawai da laziness na mutanenmu, na rashin bibiya. Ha, an ce kaza, simply a wayarka kana iya zama ka verifying abun da aka faɗan nan, but we don't do that. Sai ki ga mutum kawai ya ɗauki abun da aka faɗan, shi ma fa bai sani ba, ba zai sharing ɗinsa kawai, ai an ce kaza. So before you know it, ka spreading abun da ba haka ya kamata ba. Shi wannan TIN number gaskiya is a very good abu da aka kawo. Kuma yanzu kin ga zamani ya zo yanda with that TIN number ana iya linking record ɗin mutum a wurare da dama. Kawai yanayin yadda ƙasar take tafiya ne da yanayin yadda digital transformation ɗinmu is very slow. Amma da ya kamata an wuce wannan gaba ɗin gaskiya da za a ce ma har yanzu hakan nan NIN kansa akwai wanda bai da shi, bai yi ba ma. So kuma an ce in kai ɗan Najeriya ne cikakke ya kamata kana da shi. To bai yi ba, me yake jira? Oho, Allahu alam. So gaskiya akwai gap da ake bayarwa. TIN ɗin ya kamata duk lokacin da aka yi running TIN number ɗinka, that's tax identification number. So za a iya ganin history na abubuwan da kake biya as tax. Yanzu misali a ce ke ɗaliba ne, sai ki ce ba za ki je ki TIN ba saboda ke ɗaliba ne, ai ba wani abu da za ki. Amma an zo ana biki, kina iya yin kwangilan abinci ki samu 700,000. So wannan income ɗin da kika samu is taxable, saboda wancan business ɗin daban, ai ke zaman ki ɗaliba daban. So akwai abubuwan da muke yi da a taxable income ba musamman muna yin su ba, saboda ana ba a reporting ɗinsu. Wani lokaci kuma ma'aikatan harajin ne ake samun gap da lack of manpower da za a bibbi a zakulo. Amma duk wanda zai yi running any economic activity kuma ya samu profit akan wannan economic activity, that profit is taxable. Akwai abubuwan da ake kira taxable profit, akwai waɗanda kuma taxable income da non-taxable income. So in dai mutum ya faɗo a category abun da yake yi na ya cancanci a caji haraji, ya kamata, in fact ba sai an biyo ka ba fa ya kamata ka biya haraji. Dama yanzu idan ina running business, let's say business center ne, ya kamata na san dukkan harajin da ya kamata na biya. To amma gaskiya yawanci ba a yi. Su kuma ma'aikatan haraji in sun tashi zuwa wurin wanda zai biya haraji, za su haɗu abu ne da yawa su kawo maka. Kai ne ya rage your ability ka identify me ne ya kamata ka biya, me ne ba za ka biya ba, saboda su kuɗi suke nema.
So in suka haɗo kawai duka suka baka, in ka biya duka fa ni'ima, dama gudumawa ne za ka yi wa jiha, kana da shi ka biya. Amma idan ka tsaya kuma ka gane ka ce a'a, wannan ba nawa ba ne, wannan ba nawa ba ne, a'a na biya wannan, ka kawo receipt ka nuna, haka za ki ga abun za a bi a duba har a rage. Ana kiran abun tax assessment. So gaskiya harkan haraji na lura yawanci waɗanda suke gudanar da kasuwanni ba sa neman wannan ilimin. Sannan kuma dama idan ba za ka iya neman ilimin ba, so sai ka nemi expert. Akwai consultant suna nan. So mu businesses ɗinmu muna running gaskiya ba a cike, wanda kuma yana cikin doka na CAC. Idan za ka incorporating business ma sai ka ma ba da sunan who is your tax consultant. But gaskiya we don't do that. Kawai ana yi ne harkan haraji. Dama duk wanda zai zo raba ka da kuɗi, to ka ɗauke shi kamar abokin gaba ne. Amma idan ka tashi za ka tafi gida, in da hanyar ku bayi da kyau, yanzu an yi kwalta. Da ta yiwu tayan ka in ka saya shekara ɗaya ke ɓaci, yanzu an gyara hanya, kin ga tayar motan ka ta yiwu shekara 3. Makaranta an gyara, da sai ka kai ɗanka private school, yanzu an gyara makaranta kusa da kai, za ka iya sa shi a na gwamnati. A asibiti za ki ga yanzu mutum zai je specialist zai biya 500 ya ga likita. Wannan same likitan ne idan ya tashi a wannan asibitin zai koma kuma private ɗin shi, wanda in ka je za ka gan shi za ka biya 5,000. So kin ga akwai abubuwa da gwamnati take yi wanda tana rage wa al'umma ne abubuwa. So wannan tax money ɗin da ake biya ɗin su ne ake amfani da wannan kuɗaɗen shigan fa ake rangwantawa al'umma. Yanzu mutum za ki ga ya je ya kwanta ya fito gidansu ko mai gadi babu, ya ɗauka kawai a'a ba abun da gwamnati ta yi ne. No, initiative da ƙoƙari ne na providing tsaro through haɗakarsu da jami'an tsaro, in an ga miyagu a wuri a kama su a yi waye, da kuma taimakon Ubangiji sai ki ga an samu sauƙi. So akwai a lot of abubuwa da gwamnati take yi behind the scene wanda kuma wasu ana gani ma, waɗanda da kuɗaɗen shiga ɗin da su ake amfani. So biya da kake yi na haraji ko kuɗin shiga kamar kana ba da naka gudumawa ne domin gwamnati ta maka abun da ya kamata.
Mu sake dawowa ɓangaren karatu. Ka yi karatunka a ɓangarori daban-daban, haɗa da fasahar sadarwa ta zamani, haraji, gudanar da harkokin mulki da kuɗi. Hakan bai haifar da ruɗani a cikin ayyukanka ba, ko kuma wannan combination ɗin shine ya kawo yake sa ka kai aiki bisa tsari?
Ba wani ruɗani har ga Allah, sai ma ƙara sa ni na zama na san abubuwa da dama kuma ina iya kallon abu ta ɓangarori da dama. Kin san wani lokaci yayin da kuke ƙoƙarin yin abu ko kuke tattauna abu, yanayin yadda kuke hangen abun zai shi yake determining ya success na abun. Wani in training ɗinsa kawai abu ɗaya ne zai dinga kallon abun kawai iya wannan ɓangaren ne. Amma kai da kake da training da ya fi sama ɗaya, biyu ko uku, so za ka kalli abun duka da wannan ɓangarorin ne. Har ga Allah kuma babu gaban da na yi aiki biyu a lokaci ɗaya. So na yi wannan ne bayan wannan in yi wannan bayan wannan in yi wannan. So kin ga ba ta inda ya haɗu ya kawo wani clash ko kuma wani karo a cikin abubuwan da nake gudanarwa.
Ka yi masters a public administration a nan GSU. Yanzu haka kana sake yin wani a Kashere. The same field. Me yasa?
Yauwa, to alhamdulillah, kin san yadda na faɗa ɗazu, na gaya miki asali background ɗina computer science ne. Amma aiki ya ɗauke ni na zaga, na je na yi taxation, na yi public administration, na yi information technology. Da na so na tafi a line information technology ne, na yi PhD a kai. Sai na lura idan na tafi kuma information technology, so na bar computing na koma management. Ni kuma I'm not ready to change cadre. So kin ga sai na dawo, sai yanzu nake wani masters a Kashere a computer science wanda ina da yaƙinin in na gama insha Allah a kansa zan ɗora na yi PhD. Kin ga ban bar profession ɗina ba, irrespective of inda aiki ya kai ni, ya zama dai na growing kuma a layina. Kuma duk abun da kake a rayuwa ana tafiya da lissafi ne. Na shiga harkar siyasa, yanzu ina siyasa. Ita harkar siyasa ba sana'a ba ce, ba ta da garanti. Ana cikin tafiya da kai yau, gobe za a iya ajiye ka. So wannan karatu da nake da komi su ne kaman backup. Lokacin da aka ce miki ba siyasa, ina iya kakkaɗe kwali na takardana in aji ne, in ma wani researcher zan zama, in ma me dai duka. So kin ga kullum kana tafiya ne, kana tafiya da lissafi, because dole I face reality. Ai yau idan aka ɗauki takardar political appointment aka baka, a jikin takardar nan an rubuta fa za a iya koranka ko yanzu ko an jima. So at the discretion na wanda ya baka ne. So in kai mai hankali ne mai tunani, ai duk lokacin da aka baka abu irin wannan, so zaka ga me zaka yi kai kuma ka ƙara adding value ma rayuwarka kai ma ta gefe, yanda zaka zama dai at least idan babu wannan abun ba wai zaka zama kara zube ba ne. Domin yawanci matasa yana ɗaya daga cikin abun da yake affecting ɗinmu. Wani kawai da an zo an ɗan bashi wata takarda na appointment sai ya ga shikenan ya wuce sa'anninsa, Sai ya manta rayuwa, a je a ta gwagwarmaya. Daga lokacin da an ce abun kuma ya ƙare, sai kiga an koma back to square zero. Ba ma square zero ba ne, back to minus square zero ne, saboda ka ɗora wasu abubuwa a rayuwarka da da ba ka yi. So lokacin da abun ya karkare, ba za ka koma yadda kake rayuwarka da ba ne ba, saboda wannan abubuwan da ka ɗaura ɗin. So gaskiya wannan shine major challenge da ake samu. So ni gaskiya na hangi wannan abun, kuma na gara na developing kaina sosai sosai. Kuma ko a gaban abun da kake yi na aikin ma, once you are sound, ka san abun, za ka distinguishing kanka. Duk abun da za a yi, za a neme ka kuma za a tattauna da kai.
Shine maganar da nake so in yi. Ko a siyasancen ma za ka ga yawanci wayanda gwamnati tafiya da su wayanda suke da ilimi ne. To kaga idan gwamnati ta ɗauki mutane biyu, wannan yana da ilimi mai zurfi, wannan kuma gashi nan dai yayi daidai daidai ne, amma sai ka ga gwamnati ta fi tafiya komai, sai ka ga wannan wanda yake da ilimin shi za a kira first kafin a kira wannan. To amfanin karatu ma ba iya kowa kai kaɗai ba ne, ko a ina ka samu kanka za ka iya applying wannan karatun naka. Idan za ka nuna wani babban cikas da ke hana haɓakar kuɗaɗen shiga a Najeriya, wanne ne kake gani na kan gaba? Ba amsa a siyasance za ka ba mu ba. Muna so ka ba mu amsa daga mahangar ƙwararru ne.
Ya dama ba a siyasance ba ne, saboda ai tambayar da kika yi ba a ɓangaren siyasa kika yi ba. A gaskiya ɗaya daga cikin abubuwan da ni nake ga yake kawo cikas dama a baya shine a trust. Mutane ba su yadda, ko kuma a ransu sun sa kawai in sun biya kuɗin nan fa kaman baya tafiya wurin gwamnati, ko kuma gwamnati ba sa ganin abun da gwamnati take yi. A ba na mantawa, a lokacin da nake gidan haraji akwai wani initiative da ba muka kawo, tax for service. Lokacin da za a yi 'yan kasuwa a cikin babbar kasuwan Gombe suna so a musu hanya na kwalta. Da suka zo suke nuna su fa su ma a kasuwa suna da buƙata, har shi shugaban mu yake tambayan su, yake cewa, "To ku yanzu kuna so a muku kwalta, me kuke biya na haraji wa gwamnati da sai gwamnati ta kawo muku?" Lokacin ba sa biyan wani abun da ya kai ya kawo, kuma ɗaiɗaikun su ne suke yi manya-manyan ciki. Aka zo aka yi meeting da ƙungiyar su, aka zauna, aka tattauna, aka cire tsari, suka je suka yadda da abubuwan da aka ce za a yi, suka je suka aiwatar, kuma cikin ikon Allah aka musu wannan hanya da kike kallo a cikin babbar kasuwa din. Shi lokacin har da signboard da aka sa wannan hanya da kuɗin harajin. So from the proceed na abun da suka bayar, gwamnati ta ɗora aka musu wannan hanya. So ana kiran irin wannan abubuwan tax for service. So duk lokacin da kake wannan abun kake biya, yanzu akwai tsari da aka kawo na ɓangaren health, irin Go Health ɗin nan da ake mutane suke shiga, har da wanda ba sa aiki, har da almajirai marasa ƙarfi. So ai da kuɗaɗen wanda suke biyan haraji ake amfani da shi, shi ma a sauƙa wasu, saboda shi a concept, ko kuma in ce a canon na taxation, akwai wealth redistribution. So mene ni nake da shi da nake samu nake biya daga abun da nake samu? Idan ni ban je asibiti ba, wani mara ƙarfi mai waya je asibiti. So daga cikin abubuwan da na bayar za a iya amfani da shi, kinga an sauƙa wancan. So akwai wannan wealth redistribution din, za ki ga ana amfani da harajin da aka tara, ba sai iya waɗanda suka biyan da a musu abu, a'a, za a yi abu ne na al'ummar jiha gaba ɗaya, because the contribution ɗin wanda ya bayar da abun da gwamnati za ta sa, kin ga mara ƙarfi ma zai amfana. So gaskiya major gap ɗin wannan trust ɗin da aka samu ne. But from the time da mutane suka gane cewa fa abu ne na tafiya, shi yasa tun daga zuwan wannan gwamnati na mai girma Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, year on year kuɗin ƙaruwa yake yi, because ana ganin abun da ake yi, mutane suna yarda. So kin ga inda trust ɗin yake yielding kenan. Inda mutane ba sa yarda, aka biya shekara ɗaya, shekara biyu ba a ga komai ba, the following year za ki ga abun yayi dropping ne. So amma year on year ana samun ƙari, saboda mutane sun yadda kuɗin da suke biya yana tafiya asusun, kuma gwamnati tana amfani da shi domin magance matsalolinsu.
Ka yi wani magana, duk da dai ba ɓangaren ka ba ne, ka yi maganan Go Health. Na ɗauka iya wayanda suke aikin gwamnati ne.
Eh, to ai shine inda na gaya miki ɗazu. We are very lazy wurin neman abubuwa, and a simple Google search can solve that particular problem. Ba iya su ba ne.
Oh.
Ba iya wanda suke aiki ba ne. Akwai mutane da dama, ɓangarori da dama suna cikin wannan tsarin. Ko kwanaki an yi launch, hatta almajirai da suke karatu a tsangayoyinmu na jihar Gombe an sa su a wannan tsari ɗin. So akwai abubuwa da dama gaskiya suna nan very vast, suna nan available, but mu ɗan binciken ne, binciken ne yake karanci. Sannan wani lokaci, kamar yadda na faɗa ɗazun, su ma hukumomin ana samun gap daga wurin su wurin wayarwa mutane da kayan a san ma me suke yi, ga tsari ga kuma achievement ɗinsu, amma gaskiya ana yi.
Idan muka yi duba da tarihin Najeriya, ko a nan gida Gombe ma, za a iya samun ayyukan da gwamnati ta fara, sai ka ga wani ma ya yi nisa, wani kuma an dai faɗa za a fara aiki kaza, za a yi, an yi implementing, an yi disbursing kuɗin, sai kuma kaga kawai shuru. Wani ba a fara ba ma amma aikin ya yi shiru, wani an fara ya yi nisa amma kuma still sai kaga aikin ya yi shiru, an ma manta da shi. Wani gwamnati ma idan ta zo sai kaga kwata-kwata focus ɗinta ma ba a nan ba ne. A maimakon ta duba tunda aikin ya yi nisa, ƙarashin shi ba wani kuɗi da yawa za a fitar ba, sai kaga an bar aikin a wurin. Idan ma gini ne, ginin ya zo ya lalace har mutane su zo su ɗaukan wasu abubuwan amfani a wurin. Me kake ganin yake jawo wannan abu?
E to, gaskiya a rashin saka waɗanda suka dace a hukumomin gwamnati wani lokaci shi yake kawo wannan matsalolin, because duk inda aka samu shugaba da ya san abun da yake yi, aka ba shi ma'aikata ya lura da ita, so fa ba zai bari sunansa ya ɓaci ba. Duk abun da ya kamata a yi zai yi. Kuma ita harkan gwamnati is a continuous process. Baka cewa abun da wani ya fara da ka zo ba za ka karasa ba, saboda ai ba abu ne da ya personally nashi ba. Gwamnati ita kullum continuity ne, ci gaba take yi. So idan ka zo ka gaban cewa an fara wani abubuwa, ya kamata ka ci ka kuma ka karasa. Sannan na biyu, su al'umma waɗanda ake gudanar wannan abubuwan, su ma akwai sakaci daga wurinsu. Gaskiya we don't put ourselves in the position da za mu asking shugabanninmu su zama very accountable. Sometimes sai da citizens engagement wasu abubuwan za su yi. An zo ana muku project, ya kamata ku yi owning ownership na wannan project ɗin da ake muku a wurinku. Za ki ga an zo ana makaranta a wuri, ana gyara, gwamnati ta kawo abubuwa, an gama komi. Bayan an gama, amma bakin kwano ne zai dan fara tashi. Ba ruwan 'yan community da wannan bakin kwano, wanda a lokacin fa kusa ƙwaya biyu kawai aka je aka buga zai koma, amma haka zai ta tashi, ya ta tashi, ya ta tashi har sai ya cinye duk, ana jiran gwamnati da za ta zo. A'a, wani sakatan ƙofa ne kawai ya fara ballewa. Me amfanin PTA da ake yi? Me amfanin SBMC? Ina community elders din? Ina kishin wannan abun namu ne, gwamnati ta mana, mu tsaya mu kare shi? So gaskiya ana samun gap, shi yasa zaki ga abubuwan suke. Kuma hasali ma wasu abubuwan da suke bacin fa su 'yan community ne suke zuwa su cire wasu. So gwamnati ta zo ta muku, ta kawo muku, amma wasu gurɓatattu a cikin ku da kun san su, kun ba su, su suke zuwa su ɗauki abun gwamnati su fita da shi. So ɓangaren ba iya gwamnati ba ne ita har abun in aka ce gwamnati ba tana yi ne don al'umma. So kayan duka na al'umma ne. Idan al'umman ba su yi taking ownership su da yadda cewa abun nasu ne, don su ake yi ba, to gaskiya za a ci gaba da samun wannan matsalolin. A yanzu kin ga kaman zuwan mai girma gwamna, za mu yi misali da tashan Dankwambo Mega Park ɗin nan. Ai gwamna Muhammad Dankwambo ne ya fara shi. Da gwamna Inuwa Yahaya ya zo ya ga muhimmancin abun, bai wasa a ƙasa a gwiwa ba. Kuma lokacin Dankwambo ya bar shi at less than 40% completion. Aka zo aka yi reviewing, aka karasa, yau ya zama tarihi. Lokacin da aka yi wurin ana kaman ba za a iya komawa ba ma, but yanzu amma so haka development yake zuwa. So long as shugaba zai kalli abu da idon ci gaba don jiha ba don wanda ya ba, sai ki ga an samu continuity, kuma abubuwa da yawa an samu ci gaba, ba a koma baya. Domin ya kamata inda suke da matsala an fara musu, idan an zo ba sabon abu za a yi ba, za a dora ne akan abun da aka fara kawai a karasa, maimakon a ce an fara sabo. So mutane su yi taking ownership na project na gwamnati kamar nasu, kuma suke lura da shi, so abubuwa za ki ga sun samu sauƙi.
To, when you say ownership, yanzu kamar an fara project ɗin aka yi abandoning ba? To, kana nufin su mutanen al'umman za su san hanyar da za su yi communicating da gwamnati just in case maybe wa ɗan kwangila aka ba wannan aikin. Suna tunanin ko maybe gwamnati bata san an yi abandoning aikin ba, akan su reaching out to gwamnati kenan su gaya musu abin da yake faruwa, that is in case ma ba su sani ba kenan.
Yes, ai idan yanzu misali a yanki na Pindiga sai aka zo aka ce gwamnati ta ba da aikin a gina makaranta na kwana na mata, sai aka zo aka fara project, kuma dama lokacin da ta bayar ɗin nan akwai starting period, akwai completion period. So ni a matsayina na dan Pindiga da na sa ma kaina zan bibiyi wannan abu, zan ke bibiya in ga me yake faruwa, me aka yi, dan kwangilan an yi mobilizing ɗinsa ko ba a mobilizing ɗinsa ba, because wani lokaci za a ba da aikin ba lallai a ba wa dan kwangilan komi ba. Idan dan kwangilan ba mai ƙarfi ba ne, kin ga ba abun da zai yi, gwamnati ne bata bashi ba. Amma idan gwamnati ta bashi kuɗi, an bashi kuɗin aiki, shi kuma ya je ya kashe, domin wasu 'yan kwangilan ana ba su kuɗin Amma sai su je su sa shi a wani abu daban, ba aikin da aka ba su ba, sai kiga aiki ya zo ya tsaya ana ta kame kame. So irin wannan abun shine inda gaban da al'umma za su ke taking ownership. Tunda makaranta ne, idan kuka duba kuka gani kuka gane matsala, akwai hukumomi da suke lura da wannan abun, sai ku kai koke ga gaban su, to wuri kaza fa mu mun ga an fara aiki kuma abu ya tsaya wata 2, wata 3, wata 4 ba mu ga komi ba. Idan matsala na dan kwangila ne, za su gaya muku. Idan matsala daga ɓangaren gwamnati ne, za su gaya muku, sai ku ga ya za a yi abi. To amma kamar yadda na gaya miki, ba a shiga abun. Duk abun an ce miki na gwamnati, kawai an bar shi kawai na gwamnati ne, kuma gwamnatin nan na al'umma ne. Yanzu a yankin kin an ce me abubuwan gwamnati, me kika gani, me kika taba ba da gudunmawa na abun gwamnati na wurin da kike zama? Muna da primary health care centers, me ake yi? Ƙasashen da suka ci gaban nan da muke kwaikwayo abubuwa daga wurin su ko muke so mu kasance kamar su, su ba haka suke operating ba. Suna shiga al'amuran su na gwamnati saboda su suna community service. Amma mu nan anguwa kawai ran Asabar yanzu na ƙarshen wata da ake cewa a yi shara, anguwanni nawa kike ga ake fitowa a yi sharan? A yi a baya da a tarihi mun sani ana yi a ranar sharan, ba yanzu ba a yi. Kawai dai an sa ana sharan, mutane har yanzu ba su sa a ransu za su yi wannan abun ba. Kuma yana da kyau dan community ku sau ɗaya kan a wata in za ku kowa dan gyaggyara gwatan sa, magudanar ruwansa, a dan tattara dotti, sai kiga abubuwa da yawa an samu sauƙi. But we don't do that, ba ma yi, an bar kawai komai sai gwamnati. Gwatan gidanka ma gwamnati na ta zo ta share.
Kuma bayan kai ne ka cika wurin.
To.
Amma kana jiran gwamnati, kuma idan baka sharan ba kana jiran gwamnatin, sai aka zo ba fata ba aka samu flooding, sai a ɗaura gwamnati laifi.
Ai kafin flooding din ma sai ka yi fama da ciwon maganin zazzaɓi.
Yawwa.
So akwai abubuwan da they are basics, mu ya kamata mu taking ownership mu yi su, but gaskiya al'umma yawanci ba a yi, wanda ina kira ya kamata al'umma mu farka muke shiga abubuwan ana yi ne don mu. Shi sa kullum za ki ga yawanci a project mai girma gwamna ya je commissioning yana faɗa, naku ne, ku yi taking ownership, wannan naku ne, because daga lokacin da gwamnati ta gama abu ya zama na society fa. So ya kamata society kuma ta yi taking ownership a gani me za a yi. A ƙasashen kudu yawanci za ki ga su wani zai zo, wallahi makarantar da ya ne ya gama, shi personally individual zai zo zai renovating. Mu nan nawa nawa ake gani, nawa kika ga mutane sun waiwayo sun duba makarantar da suka yi? Wani kullum yana wuce makarantar ma, kuma Allah ya ba shi dama, amma ba ruwan, sai dai in ya ganta kawai, ka wannan tsohuwar makarantar mu ne, sai ya wuce kawai. No, you give back to the society, you contribute your own quota, so that is how society will grow.
Tun kana makaranta ka riƙe kujerun shugabanci har zuwa yanzu. A yanzu haka kuma ka assasa wasu ƙungiyoyi guda biyu, wanda ɗaya sunan ƙungiyan an yi inventing ne daga sarautanka, Uban garin Pindiga. Wayannan me wayannan ƙungiyoyin suka ƙunsa, sannan me ake a ciki?
To alhamdulillah, kin san ni gaskiya tun tasowa na Allah ko in ce ya albarkace ni da abubuwa da na shugabanci. Ba na manta lokacin da nake makarantar Jibwis, a kanmu aka fara raba zuwan safe da zuwan rana, wannan da aka raba mu da muka tsinci kanmu a juniors muna zuwan safe. That was the first time da na fara riƙe position na leadership, aka bani house captain, lokacin house captain na Sama'ila Idris. So za ki ga wani lokaci cikin al'umma akwai waɗanda za ki ga suna da wannan skills ɗin da ability na leading wasu. So da na zo jami'a, da bayan nan na tafi secondary school a Sokoto, Federal Science College. Nan ma ina SS2 ina cikin wanda aka fara ba wani position na MSS da ba a ba wa junior, aka zakulo ni still aka bani. So kin ga abun yana ta bibiya. Kuma mu daga lokacin muka fara gosa, so daga lokacin ina SS3 na fara riƙe position. So ko da na dawo university, I'm a little bit exposed to wannan abubuwa din. So da na zo rayuwa na a cikin GSU, har ga Allah na fara da mu'amala, ina da mu'amala ni gaskiya da mutane. Duk inda nake, you see me around mutane. I value mutane sosai because I know the power of people. In mutane suka yarda da kai, to you will achieve a lot. Sannan gaskiya ni bana barin kaina a murfi, ba irin mutane ba ne da a jami'a su kawai idan ka fito yan triangle daga hostel sai aji ko sai masallaci. A'a, in everything that is going on in the university, ni you find me inside. Ba kuma just being inside ba, a'a, I'm part of the drivers na abu. So shi yasa na yi kungiyoyi da dama, starting from NACOS, wasu ma a lokacin mu ne muka initiate. Yanzu kaman Rotaract, lokacin ina university, Rotaract ne na kirkiro shi a Gombe State University, wanda bana tunanin yanzu ma yana existing, amma na ga suna ta ƙoƙarin reviving. Akwai NACOS, Da muna amfani da NAMS ne na maths department, amma muka zo muka ware kanmu na computer science. Akwai press club wanda yanzu is not existing. Da duk abin da yake tafiya a cikin university, in ka fito kawai in the morning you see it at the notice board. Yanzu how many people go to notice board? Babu. Kuma university din shine breeding ground. Akwai a lot of social activities da barin su shine yanzu mutum in ya fito bayan baya university ya samu kanshi a wani position, sai kiga kanshi ya kulle because he's not exposed to a lot of things da zai ta tunani. Akwai incidents guda biyu a tarihin university na da suka faru. Na farko, when I was a remedial, ba na manta akwai lokacin da wani malamin mu ya taba ba mu assignment. Muka yi assignment ɗin nan muka kawo, shikenan sai yana bin mutane, in ya duba assignment sai ya ce, "Ba haka ba ne, tashi ka tsaya. Ba haka ba ne, tashi ka tsaya." Ni kuma na fito daga secondary school din da in ka je SS3 ma to ka gama kai da malami, kana da freedom ɗinka. Sai na ga ina jami'a kuma a ce in tashi in tsaya. Su irin I fight processes inda na gani they are not right. Sai na ce masa in tsaya na mene? Ya ce assignment ɗina ba daidai ba. Na ce daidai ne. Ya ce, "Me hujjanka?" Na ce, "Ah, textbook ɗin da na yi amfani da shi, ba na manta, PN Okeke." Ya ce in je in ɗauko. Na tafi hostel na ɗauko textbook. Da ya ga zan shiga in ba shi textbook ɗin zan dai kamar za a yi ƙorar, sai ya ce tsaya, akwai wata jamfulaya a jikina wai in cire. Na ce, "Ha, me alakar jamfulaya na da assignment ɗin?" So kin ga from there ya fara ganin wannan, and that time duka yan aji were like, "Safe ka cire, safe ka cire." Ni kuma gaskiya already na gaya miki ina da wani abu inbuilt, ba ni ba na rashin kunya, ba na reni, but for everything I believe in, gaskiya it's hard ka canja mini wannan abu. So I stood my ground. Ya ce to in fita waje. Na ce a'a, ba a bi na bashin kuɗin makaranta, me zai fitar da ni? So you see, all this at remedial stage muka yi abubuwa har aka kai mu panel na SBRS. Aka zo aka ce me ya faru, aka gama, aka gano fa malami ne kawai bai da gaskiya, and it worked. So wani lokaci you need to fight processes, ba wai duk abun da aka faɗa ko ba. Kuma lokacin mu mun yi zamani ne lokacin marigayi Abdullahi Madi, wanda shi yana bin gaskiya ne, me aka yi ba zai yi abu don ya favorin ɗalibi ko da ya favorin malami ba in case abu ya haɗa ku. So akwai a lot of abubuwa da gaskiya ni ina ga yanzu a jami'o'in mu fa an bar su, ba a ma yin su. Da ina mantawa, na zo ni ina aji biyu, akwai wani course da na ɗauka, sai faculty officer mu ta kira mu ta ce fa wannan course ɗin babu malami. Na ce, "Ha, but is there in the handbook? How is it my duty to go and look for malami?" So because of mu da muka ɗauka, an je an nemo malami. So had it been ba mu tsaya muka standing ground ɗin mu ba, kin ga shikenan za a samu canja wani course ɗin da ba shi muke da niyan yi ba. So a lot of processes, shi sa university ake kiransa breeding ground. A nan ya kamata ana producing leaders. All this unionism da ake yi, in ana yin su yanda ya kamata, wallahi will have good leaders a society. Amma mutum ya zo an tara masa kuɗin dues na department, tun da ya hau har ya gama ba wanda ya san ma meye da dues din. Mu back then every year sai ka yi AGM, annual general meeting, where you give the breakdown na abubuwa to members na department ɗinka, inda suke da tambaya su tambaye ka. So kin ga is a process na a koya maka yanda zaka zama accountable. So wanda ba a cikin aji za a maka wannan karatun ba, abu ne da kake practicing. So akwai abu da dama gaskiya a university da an bar su a baya, da ina kira da babban murya ga ɗalibai su duba su gwada wannan abubuwan. Kuma yanzu ne abubuwa suke faruwa wanda inda ɗalibai ma sun uniting kansu, abubuwa sun yi sauƙi za su ke samu. To amma gaskiya students mu na yanzu a jami'o'i an yi baya, ya kamata a farka. Ku dinga checkmating waɗanda kuke zaɓa a shugabanninku, me suke yi, ya suke gudanarwa, because right ɗinku ne, haƙƙinku ne su muku bayanin abin da suke yi. So kuma idan muka bar irin waɗannan, ana gama jami'an kuma ana fitowa mutum ya samu kanshi a mainstream politics, so the same habit ɗin da exhibiting ɗin nan fa kusan shine zai zo ya multiply. So kin ga akwai gap a wannan ɓangare ɗin.
To ai dama wasu kama asali suna karɓan shugabancin ne ba don su yi aiki ba, ba don su kawo canji ba, ba don kuma ba, sai don saboda kuɗin da yake ciki kan kujeran. Dama tun kafin ya hau ya gama lissafin shi. A ni fa idan na hau kaza kaza nan zan yi diverting, kaza kaza nan zan yi diverting.
Eh, to ku kuma sai kuka supporting ɗin shi yayi because ah
Saboda zai ba mu wani abu a ciki.
Yawwa, to kin ga duka an haɗu an zama ɗaya. Shi yasa na ce miki duka ana jonawa ne. Ya kamata ya abun da mutum ya zo ya a manifestonsa ya faɗa zai yi, da shi za ku checkmating ɗinsa. Da shi za a duba a gani me ya gaya mana ma zai yi ne, what were his records. So kin ga shi za a duba, amma kawai da yake duka a biya rima a sha kiɗa ne, kowa yana nema kawai ta ina ne zai samu, kawai tatsi abin da zai tatsa. So kin ga is unfortunate, then society mu zai dinga zama a wuri ɗaya kenan. Ba za mu, duk da akwai waɗanda they are doing good, ba a rasawa, amma gaskiya the rate ya yi baya, wanda suke duba kawai me za su samu ɗin ya fi yawa. Mu lokacin ana irin wannan meeting ne, yadda kika san ana budget defense, haka za ki ga and their students kai da ne yan Set ɗin department ɗinku, wani yana jin haushi ya biya dama 500 ɗinsa farkon term, zai zo shi wannan meeting ɗin, me aka yi da 500 ɗinsa? Kin ga shine participation ɗin kenan. So amma from the time ba ma participating, so shine kake ba wa shugaba dama shi kuma ya duk wani abun da zai yi, saboda ya san kai ma ka ɗauki halin ko oho, baka bibiyarsa, balantana ka zo ka tike shi wani lokaci ka ce me da abubuwanka.
Haka ne. To ƙungiyoyin da ka assasa su kuma me suka ƙunsa, me ake yi a ciki?
Ok, yanzu kin ga kaman akwai wani club da muke da shi tun lokacin ICT club a Gombe State University, wanda mu mun samu privilege. Ni tun ina aji biyu 200 level nake koyar da certificate a computer. So kana ɗalibi a lokacin kai rajista da wannan ICT club ɗin namu, za ka samu, za mu koya maka yadda za ka operating basic computer skill, introduction, Microsoft Word, PowerPoint, Excel. Za mu koya maka waɗannan abubuwa da so imagine tun kana makaranta ka samu wannan. Mutum yana karanta Islamic studies, kin ga baya layin computer, amma with that skill ya samu extra skill ɗin da zai taimake shi. Ko da project ɗin mutum, za ki ga da yawa mu lokacin wasu suka yi project ɗin saboda suna da skill ɗin sun samu dama. Amma yanzu za ki samu babu ire-iren wannan abu. Yanzu idan kika ɗauki Rotary Club, Rotary Club is one of the club da yasa nake iya wannan jawabin yanda nake yi ba tare da shakka ba, ba tare da ina kame-kame ba. It exposes you, it teaches you how to talk in public, saboda yanayin activities ɗin da muke yin yana koya maka. Na farko, ba a yin Hausa, mun yadda duk Turanci irin yadda za ka yi ka yi shi, because it's a place to learn. Kuma tun da makaranta ne, to kin ga ya bridging mana wannan. Na biyu, zai cire maka wannan fear, phobia na magana a wurin mutane, because duk lokacin da aka zo kowaye a wurin sai ya yi magana. In dai ka shiga, to saboda sai ka introducing kanka. So kin ga ire-iren wannan. Wurin dressing, we dress corporate. Idan kai dressing ba corporate ba, akwai abun da ake kira smile to charity, za ka biya ɗan ₦10 ko ₦20, wanda da shi ake amfani ake running, because za a tada kai in wani ga yadda kika fita bai yi ba, zai challenging a kayan da kika san nan is not corporate, bai kamata ki sa kaza da kaza ba. In aka yadda kuma shikenan, you smile. So it teaches you a lot of things. Da muna abun ana mana kallon yan cult ne ma, saboda fentin abun ja ne, za a ce ga can yan cult ɗin nan, kuma ana kiran abun fellowship, not knowing cewa the word fellowship kalma ne na meeting. Za a ce a wannan abun na Kiristoci ne saboda mun ce za mu je fellowship. You understand? So akwai a lot of abun da society ma suna taimakawa wurin, but in kun san me kuke yi, you keep on. Za mu tashi za a yi waƙoƙi. Ah, ka ƙi yin waƙa a wurin meeting ɗin Rotary, ka je kuma kana jin Lil Wayne. Waƙa ai waƙa ne. So you understand? Bare wannan waƙa abubuwa ne da ma da saƙo, ba kiɗa ake sawa ba, ku ne kawai kuna yi da iya muryoyinku to motivate yourself, to have you rethink. Abubuwa ne da dama, Rotaract songs ɗin nan suna nan. So akwai ire-iren irin wannan abubuwa ɗin. Kuma gaskiya participation ɗin nan ya taimaka, dan ba na mantawa ICT club sai da na ɗauki ɗalibai daga Gombe State University mutum 34 har Ghana. Akwai wanda har yau in muna waya da shi muka yi maganan Ghana, zai ce min wallahi tun da ya je Ghana har yau bai sake fita wani ƙasa ba. So that's an opportunity da wannan club ɗin ya bayar. It expose you, it networks you, saboda da sauran institutions muka je, sauran universities. Kuma inda muka je ɗin nan Ghana, Kofi Annan ICT Center, that was the first place we saw abacus eye to eye. Yanzu tun lokacin da ake koya miki computer ana magana abacus ɗin nan, ai a littafi kawai ke kallon sa. To mu mun gan shi a zahiri a Ghana. So akwai a lot of abubuwa da gaskiya kin ga student unionism din shi exposing din mutu su. So ni ina kan ba da shawara ɗalibai suke engaging, identify something you feel like in your society, ka shiga, because breeding ground ne. Idan baka shiga ba, akwai abubuwa. Har MSS kuma fa na yi fakar ki ana ta kawo maganar social abubuwa. So everything that happen ni ina shiga, because duk wani abu da aka ci za na al'umma, I believe I have something to learn or something to contribute. So engaging in activities from the university stage yana taimakawa mutum da dama. Amma wani lokaci duk shawaran da zaka ba wa ɗalibi ba lallai ya ɗauka ba. Kin san kaman zuwa camp ne, wanda ya fito duk abin da zai gaya wanda zai shiga baya ina zai ga kawai ina sai ya shiga ya fito sai ya ce ka wani fa ya gaya min. So that is just how the system is going on.
Mu yi magana akan ƙungiyoyinka guda biyu, Youth Initiative for Civic Education and Development da kuma Ubangarin Pindiga Foundation. Me suka ƙunsa, me ake a ciki?
Ai to wannan abubuwa ɗin, shi Youth Initiative for Civic Education and Development, gaskiya kafin na shiga active politics is the organization I'm using to promote youth in governance. Saboda kullum ni na taso na yi believing da matasa suna shiga harkan gwamnati, abubuwa da dama za su canza. Sannan society mu ya zama Haka kawai kana zaune fa ba za a baku ba. You have to stand up and fight for abun da kuka yarda da shi. Kuma wallahi in matasa za su haɗa kai ko, a lot of abubuwa da ake yi ba za a yi su yadda ake yin su, because we have the number, we have the intellect, we have everything it takes a yanzu a cikin matasa. Duk da wasu mu suna gurɓata mu, wanda the privilege among us da suka samu dama, they don't do the right thing, sai a ɗauka dukanmu ne kuma duka muka zama. So in muka bari haka ya tafi, mun send the wrong signal. Ya kamata mu gane kamar yadda a manya ana samun nagari da na banza, so a cikin matasa ma akwai nagari, akwai na banza. Idan an gwada ɗaya bai yi ba, ya kamata a sake gwada wani ne, ba wai a ce an kulle kofan ba. So Youth Initiative for Civic Education and Development, we focus on civic education ne, enlighten matasa akan abubuwan da ya kamata suna yi. A'a, in siyasa ne, me za ka duba kafin ka zaɓi shugaba? Ba alƙawuran da shugaban zai maka bano, ku duba shi, what is his antecedents, in ya taɓa riƙe wani abubuwa, me garantin abun da yake faɗa zai muku, wa kuke buƙata. Siyasar Najeriya ta a dokan through party ake yi, babu independent candidature. So ya za a yi sai mun shiga cikin jam'iyyun? Ya kamata kowa ya zaɓi jam'iyyar da ta masa, da ya believing, ya shiga, sai a ringa abubuwa da shi. Amma mutum ya je shi yana ga shi graduate ne, ya gama karatunsa, ya koma yana can, ya koma misali hinansa, ya zauna kawai a cikin society. Sai aka zo ana abun siyasa, siyasan nan a ciki ake zaɓo waɗanda za su tsaya takara har su zama shugabanninmu, but we don't engage. Mu da muke tunanin muna da ilimi, mun bari mai sai da shayi a wurin shine ake bawa jam'iyya, a'a mai tura ruwa, a'a wata mai kosa ita ne woman leader, while there are graduates. In fact, ko secondarian ne wanda ya gama secondary school, he will do better than wanda bai je kowane makaranta ba. So shine in an shiga aka zo ana maganan wa za a tsayar a dan takara, kai da kake da knowledge, contribution ɗinka zai zama kana da ra'ayi. Ba za a zo a ɗauki wani abun 200, 300 a baka don ka zaɓi wanda aka kawo ba. Opinion ɗinka will matters. So kinga, that is the process of getting involved. Amma mun bari sai duka masu shayi da Indomie sun gama zaɓo mana 'yan takara, an zo an yi zaɓen ya ci, sai mu koma Facebook mu je muna ta faɗe-faɗe, where it will not change the result. We don't engage, we don't participate. Ta ya za a yi mu canza abu? Amma yanzu a ce a society, a unguwan da kike zama, tunda za ka iya engaging inda kake zama, choose any political party of your choice, ki shiga. Duk ranar za a yi meeting ɗin abun a ganki, a zo ana magana, daga hannu, abun da bai miki ba ki faɗa. That is the first step na engaging into politics. Shi yasa lokacin there's a hashtag I do get involved in everything we are doing a harkan Youth Initiative for Civic Education. We encourage people to get involved, because idan ba a zama an involving ba, to akwai abu da yawa da za a ta tafiya. Kuma wallahi majority yanzu in zaki tara matasa 10 da are very active on the social media, in fact ki ce masa me polling unit ɗinsa ma bai sani ba, polling unit nawa ne a ward ɗinsa bai sani ba, ward nawa ne a local government ɗinsa ba lallai sani ba. So kuma kullum kana zuwa kana analysis akan siyasa, kuma baka participating a abun siyasa ɗin. So that's just it. And babu kuri'a a social media. Babu polling unit ko ɗaya a dai duka 2988 da muke da su a Gombe, babu ko ɗaya a social media.
Congratulations, ka samu tikitin ɗan majalisan jiha.
Ban samu wannan ba tukunna, na dai fito na nema. Allah kuma through na yi a jam'iyyar APC, kuma aka zo process da aka adopting, Allah bai bamu nasara ba, ma mun tsaya kuma mun mara wanda Allah ba nasara baya, domin shi mulki dama zaɓi ne na Ubangiji. Kakan yi naka processing a matsayin ka ɗan adam, idan Allah ya ce ba kai ba ne, su duk abun da kai ba kai ba ne.
Wani lokacin ma kana gani ko maybe ma ba alkhairi ba ne a tattare da kai.
Zahiri.
Amfanin addu'an kenan. To Allah ya zaba mana mafi alkhairi. To masha Allah. Mun gode da karɓan gayyatan da ka mana, sannan kuma we hope duk lokacin da muka sake gayyatan ka za ka sake zuwa.
To ina godiya da wannan dama, kuma insha Allahu ni kullum ƙofa na abu ɗaya take, musamman duk wani abu da za a yi na faɗakarwa musamman ga matasa 'yan uwana, gaskiya bana ƙasa a gwiwa a kansa.
Oh, to masha Allah.